Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Wadda jikinta ya sale baki ɗaya sanadiyar wannan ƙunar wuta, kwana 9 kenan da ɗaura musu aure da mijinta, wadda shi ma gefen jikinsa ya sale baki ɗaya sakamakon faruwar wannan al'amari. Wannan lamari dai ya faru ne a ƙauyen Sheni da ke yankin ƙaramar hukumar Lere ta jihar Kaduna. Kuma domin jin ci gaban wannan labari, ga jakadiya Hafsat Ishek Nuwaira.
Wasu mutanen da ke zaune a gidan da wannan lamari ya faru ne suka zargi uwar gidan da yin wannan aika-aika bisa kalaman da ta riƙa yi kafin faruwar wannan lamari, kamar yadda suka bayyana. Da yake bayyana wa majiyarmu yadda lamarin ya faru a lokacin da yake kan gadon asibiti, mijin matar ya ce an cinna wuta ta ƙofar ɗakinsu da misalin ƙarfe 12 na daren ranar Lahadin makon jiya. Ya ce suna zaune a bakin gado sai ga wuta a ƙofar ɗakin nasa. Nan take ya tashi zai buɗe ƙofar ɗakin sai ya gagara, sakamakon haka ne ya ƙone a gefen hannunsa. Ya ce ya sake ƙoƙarin buɗe ɗakin amma ya ƙara gagara buɗe shi. Ya bayyana cewa kwana 9 kenan da ɗaura musu aure da amaryar tasa aka sanya musu wuta. Magidancin ya ce da alamar an sanya wutan ne daga bakin ƙofar ɗakin nasu, amma ba zai iya cewa ga wanda ya sanya wutar ba. Magidancin ya ƙara da cewa yana da mata biyu bayan amaryar tasa wanda aka sanya musu wutar tare a ɗaki. Amma ɗaya daga cikin matan nasa ta yi tafiya a lokacin da wannan lamari ya faru. A lokacin wakilinmu ya tuntuɓi kakakin rundunar ɗan sandan jihar Kaduna, ASP Muhammad Jalinge, domin jin ta bakinsa kan wannan lamari, amma ya ce a sake kiransa. Sai dai kuma daga baya da aka sake kiransa a waya ba a same shi ba. Amma wata majiyar a ofishin 'yan sanda na garin Saminaka ta tabbatar wa wakilanmu cewa tuni jami'an 'yan sanda sun kama matar da ake zargin, suna shirye-shiryen tura ta zuwa Kaduna domin ci gaba da bincike. To sai mu ce Allah ya raba mu da budurwar zuciya. Hafsat Isaac Nuwaira na zaune bai ga gari ba.
To an gaida Nuwaira, sannu da ƙoƙari.